Littafin al-hujja fi bayanil mahajja akan faɗe shi ne a haka min babin likhtisar, a fiskar takaitawa, duk da yake a hakan ya zo fi aghlabin nusakh, mafi yawan rubutun hannu na littafin an-nusakh al-khattiyya, to al-hujja fi bayan al-mahajja, to wannan min babin likhtisar. Amma da wasu nusakh din kuma to sai ya zo da al-hujja fi bayan al-mahajja wa sharhu aqidati ahli sunnah. Wata nuskha kuma sai ya zo da al-hujja fi bayan al-mahajja fi sharhi aqidati ahli sunnah. A wata nuska kuma sai ya zo da al-hujja fi bayan al-mahajja fi sharhi at-tauhid wa madhhabi ahli sunnah. A wata nuska kuma sai zo da al-hujja fi bayan al-mahajja fi sharhi at-tauhid wa ma'rifati Allah wa sharhi madhhabi salafi. To amma sai ake takaitawa kamar yadda yake shine a aghlabun nusakh, sai a ce al-hujja fi bayan al-mahajja. Da haka shi ya sama al-hafiz Ibn Hajar rahimahullah Fathul Bari da ya ambaci littafin sai ya ce masa al-hujjatu wat-tibyan. Wannan a babi na takaitawa wajen bayyana mai littafin ya kunsa sai ce al-hujjatu wat-tibyan, tunda an ce al-hujja fi bayanil mahajja. To wannan abu ne sananne wajen takaita sunan littafi. Shi yasa za mu ga idan ana maganar al-Imam al-Bukhari game da littafinsa sai a ce Sahihul Bukhari ko a ce al-Jami'us Sahih. Wannan ana nufin al-ismul mashhur min babin al-ikhtisar, a babi da takaitawa. Amma idan ana magana game da al-ismul ilmi, ana so a faɗi mai sunan littafin na al-Imam al-Bukhari, to kaga sai a ce al-Jami'ul Musnad as-Sahihul Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi. To wannan kaga shine sunan littafin. Amma min babin al-ikhtisar sai a ce al-Jami'u as-Sahih ko a ce Sahihul Bukhari. Amma suna al-Jami'ul Musnad as-Sahihul Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi. Kamar yadda al-Kalabazi a littafinsa mai suna Kitabul Hidayah wal Irshad, wanda ya shahara da Rijalu Sahih al-Bukhari, wanda Darul Ma'arifa sun buga shi a mujalladi biyu, shine bugu wanda yake na farko da dadde. Daga baya Darul Kutub ilmiya suka yi at-tasawir, suka yi photocopy sa. To daga baya kuma kwana-kwanan nan ainihin Daru Ata'atil Ilm sun buga shi a mujalladi ɗaya haka babba, wanda shine bugu wanda yake mafi kyau, Daru Ata'atil Ilm. To haka ya ambaci sunansa. Haka in muka ɗauki Ibnu Khairin Shibili a littafinsa Kitabul Fihrist, shi ma haka ya ambaci sunansa. Haka in muka ɗauki wato ainihin Ibnu Rushaidin al-Fihri a littafinsa Ifadatun Nasih, shi ma haka ya ambaci sunansa. Haka in muka ɗauki Ibnu Salah A littafinsa Ma'rifatu Anwa'i Ilmi al-Hadith, Ma'rifatu Anwa'i Ilmi al-Hadith, wasu kuma sukan ce masa Ma'rifatu Anwa'i Ulumil Hadith. To amma abin da yake daidai Ma'rifatu Anwa'i Ilmi al-Hadith. Akwai littafin al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi mai suna Ma'rifatu Ulumil Hadith, Ma'rifatu Ulumil Hadith. To wannan shi na al-Hakim ne, shi Ibnu as-Salah shi ne Ma'rifatu Anwa'i Ilmi al-Hadith, wanda ya shahara da al-Muqaddimatu libn as-Salah. To shi ma haka ya tabbatar da suna. Haka al-Allamatu an-Nawawi rahimahullah a littafinsa at-Talkhis, wanda ya fara sharhi ne na shi Sahih al-Bukhari bai gama ba, da kuma littafinsa Tahdhib al-Asma wal Lughat, shi ma haka ya tabbatar da wato ainihin sunan littafi ne. To kaga wannan ana bayanin cikakken suna kenan, amma kuma a babi na takaitawa sai ya ambaci wani ɓangare na littafin. Da haka za mu ga al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah a muƙaddimarsa da yayi ga littafinsa na Fathul Bari mai suna Hadyus Sari, wanda ya shahara da Hadayus Sari, yana ma da Hidayatus Sari lisiratil Imam al-Bukhari. To shi wannan yayi ne akan tarihin al-Imam al-Bukhari, yana nan mujallid haka, Hidayatus Sari lisiratil Imam al-Bukhari. To wannan Hadyus Sari muqaddima ne wanda ya shahara da Hadayus Sari. To da ya tashi faɗin mai sunan Sahihul Bukhari sai ce al-Jami'u Sahihul Musnad. Sai ya fara gabatar da as-sahihu gabanin me al-musnad, wanda al-asl al-jami'ul Musnad as-sahih. To sai ce al-jami'u sahihul Musnad, sai ce min hadithi rasulillah. Kaga sai bai ambaci al-mukhtasar ba, kuma bai ambaci al-umur ba, sai ce min hadithi rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa sunani wa ayyami. To shi kadai ne ya fara faɗin sunan littafin a haka. To wannan kaga ababi na takaitawa kenan. Amma a littafin sa ɗayan Taghliqut Ta'liq, Taghliqut Ta'liq, a nan kuma sai ce al-Jami'u Sahihul Musnadul Mukhtasar. Anan sai ya gabatar da as-sahih kamar yadda ya gabatar da shi a Hadyus Sari, amma sai ya ambaci kuma al-mukhtasar wanda a Hadyus Sari bai ambace shi ba. Sai ce min umuri sayyidina rasulullah. Anan kaga sai ce min umuri, can kuma Hadyus Sari sai ce min hadisi, amma a Taghliqut Ta'liq sai ce min umuri sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. To wannan dibbabi ne na takaitawa da kuma mai kunsar ma'anar abin da littafin ya kunsa. An gane da kyau? Wannan shi ya bayu ake samun irin wannan. Da haka za mu ce Ibn Abdulbarr ya faɗa cikin at-Tamhid. Kaga wannan min babin ikhtisar, amma hakikanin cikakken suna at-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid. Haka shi ma al-Istizkar, kaga mai min babin ikhtisar ne. Haka za mu ce al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a Tarihu Madinati Salam, ko kuma mu ce ma Tarihu Baghdad, wannan takaitawa ne. Ko mu ce Az-Zahabi ya faɗa fin Nubala, fin Nubala. Kaga wannan takaitawa ne, amma cikakken sunan shine Siyaru A'lamin Nubala. Da walaik aka wahalumma jarwa. An gane da to ana yin wannan. Kamar a zaman da muka yi na abin da ya ƙunshi kwatanta wani wurin zama saboda abin da ya kunsa na nutsuwa da ladabi Cewa kamar wurin zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake yi da sahabbansa, yanda suke nutsuwa da ladabi, kamar yadda Usama ibn Sharik radiyallahu an, kamar yadda yake a kitabus sunan lil Imam Abi Dawud da kitabus sunan lil Imam Ibn Majah, cewar in suna zaune gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kai ka ce me wato ainihin tsuntsaye ne a kansu, suna gudun karsi me kar su motsa, tsuntsayen su yi me su tashi, kamar yadda yake a kitabus sunan din lil Imam Abi Dawud. Haka hadisu Abi Sa'id al-Khudri wanda ya zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, yana bayanin wani wanda ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya shiru, ya ce dukkaninsu su ma sai suka yi shiru, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu, kamar hadisul Bara bin Azib radiyallahu an wanda yake kitabus sunan lil Imam Abi Dawud da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, wanda yake bayanin kasancewarsu a makabarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, saboda nutsuwa kai ka ce me tsuntsaye ne a kansu wajen nutsuwa da tara hankali wuri ɗaya. To shi mai magana sai ya kula da wannan abin da ya faru na kuskure sai ya faru. To bayani sai ya bayu cewa shi wannan wanda ake magana a kansa, a abin da yake bayyane ba a jin abubuwa na soki burutsu da zage-zage da sauransu. To daman mutum da ya kai shekaru irin wannan, to abin da ake tsammata masa a samu kenan na hankali da dattaku da sanin ya kamata da rashin shiga cikin ruɗu da hayaniya. To sai magana ta bayi cewa duk da a rubuce-rubucensa akwai maganganun da ba su dace ba, kamar yadda yake a littafinsa al-Iqtisad fi al-I'tiqad. An gane da kyau, ya yi maganganu na wanda suke batun ahamak, abubuwa ne wawa, tunda ka iya cewa wawa wanda yake mai raunin hankali kamar mahaukaci kenan, da sauran dai abubuwa irin wannan da sauransu. To kaga wannan babi ne na takaitawa, kamar yadda wani ɗalibi yake tambaya ta akai. Babi ne na takaitawa, tunda ana maganar abin da littafin ya kunsa ne, al-iqtisadu fil i'tiqad. Tunda littafin ya ƙunshi bayanin mai aqida ne da kudiri da sauransu da abin da ya shafi wannan. To inda batu ake akan sunan littafin mai cikakken sa, sai a ce al-iqtisadu fi tashihi qawa'id al-i'tiqad. To amma sai aka ce al-iqtisadu fi al-i'tiqad. To kaga duk abin da aka faɗa al-iqtisad din akwai shi, fi din shi ma me akwai shi, al-i'tiqad din shi ma akwai shi. Wanda ba ambata ba shine at-tashihu da al-qawa'id. Wannan kaga min babin ikhtisar. Abinda zai zama matsala shine a ce maganar da aka ce a littafin ya zanto me babu ita. To wannan sai ya zama cewa an sami kuskure. Amma mutukar magana akwai ta kuma hakan ne akwai ta, to kaga wannan takaitawa ne. An gane da kyau? To kaga akwai na al-Ghazali ma shi ma na da al-iqtisadu fi al-i'tiqad, shi haka ya kama sunan littafin. Bacin shi ma akwai wasu kaman Abdul Gani bin Abdul Wahid al-Maqdisi mai littafin Umdatul Ahkam as-Sughra al-Kubra, mai littafin Al-Kamal fi Asma'ir Rijal. Kaga yana da littafin shi ma wanda Maktabatul Ulum wal Hikam da take al-Madina sun buga shi, shine bugu na uku na littafin, shekara 1414. To sai suka sa masa suna al-Iqtisadu fil I'tiqad. Amma bugunsa na farko sun kira da Aqidatul Hafiz Abdul Gani bin Abdul Wahid, haka suna kiransa da kuma Aqidatu Abdul Gani bin Abdul Wahid. An gane ko? Kuma a wani bugun ya zo da I'tiqadu Abdul Gani bin Abdul Wahid da kuma juz'ul li'tiqadi ala madhhab salafi. An gane da kyau? To da haka almuhim wannan shine. Shi ma kansa mai littafin al-iqtisad din Tunda iya littafin muka ambata, amma akwai misalai da yawa a rubuce-rubucensa. Amma tunda shi iya al-iqtisad din fi tasahihi qawaid al-i'tiqad muka ambata, bari mu kawo misali a cikin sa. A cikin littafin shi al-iqtisad din fi tasahihi qawaid al-i'tiqad, juz'in sa na farko, mujalladin sa na farko, yana maganar Ibn Asakir Abul Qasim. Sai ce ya zo a littafin at-tabayin na Ibn Asakir. Haka ya kirawo shi at-tabyinu libn Asakir. To Ibn Asakir ba shi da wani littafi mai wannan sunan at-tabayin haka kawai. To amma me yake nufi a nan? Kaga ya kawo alif da lam, kuma sannan gashi ya ƙara idafa. Yana nuna maka mai littafin nan dai na tabayinu kadhbil muftari fi ma nusiba ila al-imam Abul Hasan al-Ash'ari. Kaga me yana takaitawa yi. Haka dai a wannan mujalladin na shi a al-iqtisad, abu da yasa takaita a kansa, tunda ita ma magana da muka faɗa a mujalladin farkon ne, amma akwai misalansa da yawa cikin rubuce-rubucensa. Da ya kawo magana sai yake cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi wa Ar-Razi raddi a littafinsa shi Ibn Taymiyyah mai suna Ta'asisu Taqdis. To Ibn Taymiyyah ba shi da wani littafi mai wannan suna, wanda alhamdulillah bi aunillah wa bi hauli, duk da mu ɗalibai ne ƙanana muna kwaikwayo har yanzu, amma babu wani littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda aka buga shi Allah bai hore mana ba mun same shi. In dai an buga muna da shi bi aunillah wa bi hauli. Kai wani lokaci ma har makhatutat ma nasa muna da su, kuma bisa taimakon Allah da horewarsa muna karanta muna kwaikwayo har yanzu. To babu wannan littafin mai suna mai Ta'asisu Taqdis. Amma kuma ya ce Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa mai suna Ta'asisu Taqdis wanda yayi wa Ar-Razi raddi akai. To kaga a nan zaka ce wato ainihin wannan la'akari da abin da littafin ya kunsa. Shi littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tunda raddi yayi ga Ar-Razi, to ya ƙunshi littafin Ar-Razi din, wanda sunan littafin Ar-Razi shine mai Ta'asisu Taqdis, wanda ya shara da Asasu Taqdis, yana nan mujailid ne haka sagir. To shine Ibn Taymiyyah ya masa raddi da littafinsa mai suna Bayanu Talbisil Jahmiyya fi Ta'asisi Bid'ihim al-Kalamiyya. To wannan shine sunan littafin shi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da ya raddi ga littafin Ar-Razi mai suna mai Asasu Taqdis, wanda shine mai Ta'asisu Taqdis ne. An gane da kyau? To wannan to ana la'akari da abubuwa wato ainihin irin wannan. An gane da kyau? To wannan shi ya bayu za ku ga sai mu ce al-hujja fi me fi bayanil mahajja, sai mu takaita iyana. An gane wannan da kyau? To wannan akwai su da yawa cikin rubuce-rubucen shi mai littafin al-Iqtisad. An gane da kyau? To amma tunda ba magana muke akan abubuwa irin wannan ba, wannan kawai na kawo ne a babi na min babil misal ga shi ɗalibin da ya yi magana a kai ne, ta yadda ya tambaye ni a kai.